Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. Insha Allah yau bidiyon mu zai bayanin yadda za ka na samun kuɗi a intanet. Kafin mu ci gaba, ina so ka yo ƙasa ka danna wannan alama mai alamar subscribe. Bayan ka danna ta, ga alamar ƙararrawa, sai ka danna, sannan sai ka yi sama ka danna wannan alamar ta like, sannan sai ka danna alamar nan ta share. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Ku tura tare da 'yan uwanku, kowa ya gani, baka san wa zai amfana ba ta dalilinka. Hanyoyin samun kuɗi a intanet suna da yawa, kala-kala ne. Kowane mutum akwai irin wacce tamar. Akwai mutumin da zaka ga yana da dama, yana da lokaci, yana da dogon lokaci, to akwai hanyar da tamar. Akwai wanda ƙaramin lokaci ne da shi, to akwai hanyar da tamar. Don haka daga yanzu a wannan channel tamu za mu fara kawo irin bidiyoyin nan na hanyoyin samun kuɗi. Ku kasance da mu saboda har ka samu hanyar da tama. Ba dole kowanne sati mu kawo hanyar da tama ba, amma kowanne sati za mu kawo hanyar da insha Allahu ko da mutum ɗaya ne zai amfana da ita. Don haka muna so idan wa'annan bidiyoyi kalarsu sun baku sha'awa, ku danna alamar like, sannan kuma ku yi share ɗin bidiyoyin. Adadin yawan share ɗin da na gani da kuma likes ɗin da na gani, zan yi amfani da su in gane cewa mutane suna sha'awar irin bidiyoyin nan. Don haka zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Yau bidiyon mu zai yi bayani ne akan wata hanya da ta shafi yadda ake samun kuɗi da short links. Ya tsarin short link yake? Tsarin short link shine za ka ɗauko wani link da mutane suke sha'awarsa, misali wani labari da ya faru a ƙasa, misali mutane suna sha'awar labarin, ko kuma wani bidiyo a YouTube da kasan mutane suna so su kalla, misali ɓangaren ƙwallo, irin wani highlighting na wasu wasanni, ɓangaren fim, irin wani sabon fim da ya fito, waƙoƙi da sauran abubuwa. Za ka ɗauko link ɗin wannan labarin ko wannan bidiyon ko wannan abu makamancin haka. Bayan ka ɗauko labarin wannan link ɗin, kai tsaye za ka tafi ka je ka sa shi a wani website. Wannan website ɗin za su yi shorten ɗin wannan link ɗin, ma'ana za su rage matsawo, za su baka sabon link. Link ɗin na labarin da ka ɗauko ne, amma kuma ba da sigar link ɗin labarin da ka ɗauko ba. To wannan link ɗin za ka ɗauke shi, za ka je ka yi wa mutane sharing ɗinsa. Akwai hanyar da ake share, insha Allahu in ka kalli bidiyon nan har ƙarshe za a gane. Bayan ka yi share ɗin wannan link ɗin, to duk wanda ya shiga wannan link ɗin, kamfanin da suka baka tallan link ɗin za su na tura mata talla. To da wannan tallan da ya gani, kai kuma za ka na samun kuɗi. Misali, duk ziyara 1000, irin idan kai ɗan Najeriya ne, ya danganta da kowace ƙasa, kowace ƙasa da farashin da suke biya. Misali, za ka ga idan kai ɗan Dubai ne, duk mutum 1000 za a baka $5. In kai ɗan Najeriya ne, duk mutum 1000 za a baka $2. To misali wani zai ce, ya za a yi mutum 1000? Mutum 1000 sauƙi ne a hanyar social media. Yanzu ka duba groups groups na arewa, za ka samu group da mutum 700,000, za ka samu group da mutum 300,000, za ka samu group da mutum 50,000. Kawai kai aikinka shine kana share kamar yadda kake share ɗin sauran labarai. Duk wanda labarin ya burge shi, kawai inda ya yi clicking, za ka samu wannan kuɗin. Don haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon ku ga yadda ake rijista da wannan website ɗin, da yadda za ka samu labari, da yadda za ka haɗa link, da yadda za ka yi sauran komai. Kamar yadda kuke gani, da fari mutum zai shiga cikin Operarsa. Da haka kafin mu ci gaba, ina son ɗan tunatar jama'a, yawancin irin abubuwan nan da za ka yi kana amfani da Opera Chrome, saboda Opera Chrome ta zo ne da kamfanin Google. Shi kuma kamfanin Google duka abubuwan da yake yi sukan karɓi harkar intanet sosai, saboda shi yake da babbar alaƙa da intanet. Don haka idan kana amfani da abubuwan Google, zai kasance duka komai naka yana da sauƙi. Za ka shiga cikin Opera ka. Bayan ka shiga cikin Opera ka, za ka yi searching wani website ana ce mar Get URL. Zan rubuta muku shi a farkon comment. Kun gan shi kamar haka. Za ka yi searching. Bayan ka yi searching, zai buɗe ma. Gashi nan shine a farkon searching. Za ka danna shi. Bayan ka danna, zai buɗe ma kamar haka. Za ga wani rubutu nan ya bayyana a cikin blue, an rubuta "Try Get URL new version 3 here". Sai ka danna. Bayan ka danna, zai buɗe ma wannan fuska da za ka yi rijista. To wannan fuska da aka yi rijista, da farko duk ƙasar da kake, za ka danna wannan alamar zane guda uku. Za ka danna ta kamar haka. Za ga gun da aka rubuta rates, za ka danna. Bayan ka danna, za ka ga sunan ƙasashe nan ya bayyana. Sai ka danna gurin search, sai ka rubuta sunan ƙasar ka. Misali, mu rubuta Nigeria. Da muka rubuta Nigeria, ga sunan Najeriya na ya bayyana. Ma'ana me? Duk wani ɗan Najeriya idan ya yi amfani da wannan website ɗin, duk ziyara 1000 zai samu $2. Duk ziyara 1000 zai samu $2. Kar ku ji wannan adadin yana da yawa ku tsorata. Zan faɗa muku dukkan yadda za a ku samu wannan abubuwan cikin sauƙi kuma a wannan bidiyo. Don haka bayan ka ga ƙasarka, ka ga farashin da aka sa wa ƙasarka, sai ka tafi a nan sama ga gun da aka rubuta register.
A nan sama ga gun da aka rubuta register, sai ka danna register. In ka danna register, zai buɗe ma kamar haka, zai tambaye ka "Don't have an account, register." Sai ka danna register, zai buɗe ma wannan. A farko sai ka sa username ɗinka. A gun sa username, muna shawartar mutane da kaɗan sa harfa da kuma lambobi. Misali, zan sa Mubaraki misali 12. Wannan shine user ɗina. A ƙasa zan sa password. Za ka sa duk abin da kake so. Misali, bari in sa password ɗina. A ƙasa za ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa, sai ka zo nan ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email, za ka zo nan wajen gunda aka rubuta "I'm not a robot", sai ka yi clicking. Bayan ya gama searching, zai ce ma "Good", sai ka danna register. A haka shikenan, ka gama register a cikin wannan account. Yanzu kana da account, kamar yadda za ku ga a rubuta "Well done, user has been registered, spring login." Sai ka danna gun da aka saka login. Bayan ka sa username ɗinka zai bayyana, password ɗinka zai bayyana. In ka ga dama, ko da bai bayyana ba, sai ka rubuta username ɗin da ka zaɓa da kuma password ɗin da ka zaɓa. Sai ka danna wannan ɗan zagayen da aka rubuta "Keep me login in". Sai ka danna "I'm not a robot". Bayan ya gama komai, sai ka zo, bayan ya danna ma good, sai ka zo ka danna login. Yanzu za su ma wani a nan su ce ma dole ka ɗora payment method, yani hanyar da za su na biyan ka kuɗi tun kafin lokacin ranar da za ka nemi wannan kuɗin. Da haka kana buɗe account, abu na biyu da ya kamata ka fara yi shine ka je ka sanya musu hanyar da za ana biyan ka kuɗi. Ya ake sanya hanyar biyan kuɗi? Za ka ga wani alama gashi nan a blue, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, sai ka zo za ka ga sun rubuta "Welcome" tare da username ɗinka a gaba. Sai ka danna wannan alamar, zai buɗe ma nan, sai ka danna my account. Bayan ka danna my account, yanzu zai kawo ka nan. Wannan shine fuskar kamar profile ɗinka a wannan website. Wannan ita ce fuskar profile ɗinka a wannan website. To kafin ka fara komai, kana da buƙatar ka seta payment method, ya'ani hanyar da za su na biyan ka kuɗi, saboda shine abu mafi muhimmanci. Gashi nan a farko za su kawo ma shi, sai ka danna add new payment method. Bayan ka danna, zai buɗe ma wannan fuska, sai ka zaɓi gunda, sai ka danna select ɗin nan. Bayan ka danna, gashi nan kala kala, kowanne da price ɗinsa. Na ɗaya akwai PayPal. Hanyar PayPal mutane da yawa sun santa, wasu kuma ba santa ba. Duka wanda yake so mu ci gaba da irin sharhohin nan, za ku danna mana a comment ku faɗa mana, sannan kuma ku yi share ɗin bidiyoyin nan. Adadin share da like ɗin da muka gani shi zai ba mu dama mu ci gaba da kawo muku irin bidiyoyin nan. Misali, idan da PayPal za ka yi amfani, duk $5 za su biya ka, ma'ana duk $5 za su iya turo ma kuɗinka. Idan da akwai kuɗaɗen da ba mu amfani da su a Najeriya, in Bitcoin ne ma $5, in Payoneer ne $50, in Western Union ne sai ya kai $100. Da haka mutanenmu da yawa a wa'annan jerin, wanda zai fi musu sauƙi shine Western Union. Western Union. Don haka shi kuma tsarin Western Union sai ka kai $100 za su biya ka. Kenan dole kana da buƙatar ka kai kusan ƙarshen wata kafin su biya ka, saboda a wata ɗaya za ka iya haɗa, idan ka zama jajirtacce, za ka iya haɗa kuɗin da ya kai $150 zuwa $200. Shi kuma idan irin su PayPal ne, kullum ma za a iya biyan ka, tunda za ka iya haɗa $5 kullum. Za ka shiga Western Union misali mu ɗauka, tunda shine mafi sauƙi a gare mu. Daga ka sa Western Union nan, me za su buƙata a wajenka? Za ka sa cikakken sunanka da za su turo ma kuɗin, lambar wayarka, sunan ƙasarka, address ɗinka a ƙasar, da kuma ID number. ID number shine number ID card ɗinka. Idan kana da misali duka abin da ya shafi in passport ne da kai, in waye waye ne, za ka ɗora add. A nan kayo ƙasa za ka sa number wayarka, nan kuma za ka iya canja passport ɗinka da duk abin da kake so don kai update. Nan kuma za ka sa dukkan abin da ya shafi idan kana so a ma transfer. Wannan a taƙaice shine fuskar abubuwan da ya kamata ka cike a yanda tsarin website yake. Bayan ka kammala cike dukkan irin hanyoyin da za a biya ka kuɗi da sauran abubuwan da ya kamata duka cike cikin nan, za ka zo ka danna wannan alamar ta sama. Bayan ka danna ta, za ka ga an rubuta my links. Za ka shiga my links. Za ga gashi nan sun faɗa ma this month nawa ka samu. Da ke yanzu sabon account ne da mu, kaga zero. Kuɗin da ka samu yau da wanda ka samu month Da wanda ka samu, duk skip ɗin da aka yi da last month da duk sauran bayanai a nan za su na nuna ma. Duka sauran bayanai a nan za su na nuna ma kamar yadda kake gani. Misali, duk link ɗinka a nan za ka zo kana duba analysis ɗinsa, mutum nawa ne suka danna da sauran waye da waye. To kuma ya za a yi kana samo link da za ka na wannan? Da fari zaka, misali, bayan ka gama saita komai, ka gama bayanai da sauran abubuwa makamancin haka, za ka zo ka danna wannan alama ta sama. Bayan ka danna, za ka zo ka danna alamar home. In ka danna alamar home, wannan ita ce hanyar canja link cikin sauƙi. Cikin me? Cikin sauƙi. Wannan 'yar fuskar da kuke gani, wannan ita ce. To amma ya za a yi ka samo link? Wannan shine bayanin da zamu yi yanzu. Yanda ake samo link hanya ce mai sauƙi. Ya danganta da irin wa'annan mutane kake amfani da su. Misali, duk ɓangaren da ya kamata shi za ka tafi, ɓangaren da aka san ka kai. Da haka sannan kuma za ka na amfani da me mutanen yankin suka fi so yanzu. Misali, yanzu kaga idan ana cikin harkar siyasa, ka fi sanin cewa mutane sun fi sha'awar dukkan labaran da suka shafi siyasa. Don haka kai kuma me kawai ina maslahar ka take. Amma ka kiyaye, kowane website irin wayannan suna da dokoki, musamman link da ya shafi ɓangaren irin ɓatanci ba su cika amfani da shi ba, kuma za su iya rufe ma account ɗinka ko da kuɗi a ciki. Da haka abin da ya kamata bayan ka samu wannan, yanda ake samun link, misali mu yi new tab, mu gwada shiga Facebook. Misali, mu ɗauka za ka yi amfani da labaran da Rariya suke yaɗawa ko wani waye na jarida. Ka tabbatar ka shiga Facebook ɗinka ta Opera, ba wai ta kan application Facebook ba. Bayan ka shiga ta Opera, sai ka zaɓi wanne labari ne ya burge ka ko kuma wanne labari ne kake ga mutane za su so su karanta. Kawai sai ka danna wannan alama. Ka tabbatar ka buɗe kan labarin. Yanzu wannan shine labarin yadda kuke gani. To wannan saman nan da kuke gani a nan shine link ɗin wannan labarin. Za ka danna haka, ga link ɗin labarin nan, sai kawai ka danna alamar copy. Idan Opera ka irin su UC browser ce ko waye, za ka ga sun rubuta ma link ɗin a sama. Za ka kwafe shi. Bayan ka kwafe shi, yanzu ka mallaki link ɗin labarin. Kawai sai ka zo nan, sai ka dawo link ɗinka. In ka dawo link ɗinka, kawai sai ka sanya wannan link ɗin labarin da ka kwafo. Wannan shine link ɗin labarin da muka kwafo. Bayan ka danna link ɗin, sai ka danna "I am not a robot", sai ka danna shorten the URL. Kamar yadda kuke gani, zan kwafe shi duka ko kuma in yi cutting ɗinsa. Bayan na yi cutting ɗinsa, yanzu na mallaki wannan ɗin nawa. Idan kuma ba a Rariya ko Facebook kake so ka samo labari ba, misali za ka iya samo shi ta hanyar BBC Hausa. Kawai so nake nuna maka hanyar da za ka samo link. Misali, idan a wani website na labarai za ka samo labarin ka, ba wai irin Facebook ko wani abu ba, bayan ka shiga pejin, za ka shiga kan labarin da kake so ka karanta. Misali, mu ɗauka wannan labarin muke so mu ɗauka. Bayan labarin ya buɗe kamar haka, kawai za ka danna saman nan wajen, sai ka ɗauke link ɗinsa, sai ka je ka kai shi website ɗin canja link, sai ka canja man link. Idan kuma a YouTube ne ka ga bidiyo kamar haka, kar ka sake dai ka shiga ta YouTube application, ka shiga ta Opera. Bayan ka shiga ta Opera, duk bidiyo, misali masu son kallon ƙwallo, irin highlighting ɗin wani match, highlighting ɗin wani kofi, highlighting ɗin ɗaga waye, ko kuma masu son kallon fina-finai, misali irin an saki Indian Hausa sabo ko Hausa film ko sauran abubuwa, sai ka je ka buɗe YouTube channel, ka zaɓi daidai inda fim ɗin yake. Bayan ka zaɓa, sai ka danna link ɗin nan na sama, sai ka ciro link ɗin. Bayan ka ciro link ɗin, sai ka je ka canja shi a wannan website ɗin naka da ake canja link da sauran abubuwa makamanta haka. Bayan ka tabbatar ka canja link ɗin, to kai tsaye kada ka kai link ɗinka ko ina, saboda irin su Facebook su waye sun tsani irin link ɗin nan, don haka suna kulla kowanne irin abubuwa da suke amfani da wannan link ɗin. To wace hanya ya kamata ka bi ka isar da link ɗinka kuma ka samu riba da shi? Za ka zo ka buɗe wannan website, za ka rubuta Bitly. Bayan ka danna Bitly, za ka zo ka zaɓi wannan na farkon. Bayan ka zaɓi wannan na farkon, cikin sauƙi, shi Bitly website ne da yake bada links free wa'anda ba na kuɗi ba. To kai kuma ka riga ka kwafo na kuɗi, sai ka zo nan ka sanya link ɗinka da ka kwafo na kuɗi, sai ka zo ka sanya shi a nan. Misali, mun yi paste ɗinsa, sai ka danna shorten. Bayan ka danna shorten, yanzu gashi nan Bitly ya ba mu sabon link, gashi nan a saman na wannan. Kawai sai in danna mar copy.
Yanzu idan na danna copy, kamar yadda kuka gani, copy, ma'ana na yi copy ɗinsa. Yanzu ko Facebook ko ina ba za su yi tunanin cewa link ɗina na kuɗi ba ne. To kai tsaye ba wai zuwa zan tura wa Facebook wannan abun ba ko in tura shi a group yanda nake so. No, abin da ya kamata in yi shine za ka je ka Twitter. Bayan ka je Twitter kamar haka misali. Bayan ka yi posting a Twitter, sai ka kwafo link ɗin posting ɗin naka na Twitter. A posting ɗin naka na Twitter, a nan za ka sa wannan link ɗin naka na ƙarshe. Bayan ka sa wannan link ɗin naka na ƙarshe, sai ka zo nan Facebook, sai ka yi posting. Bayan ka yi posting, sai ka sa link ɗin posting ɗinka na Twitter akan mutane su danna shi su je su ga wannan labarin. Bayan sun danna za su je ganin labarin. A nan za su haɗu da me? A nan za su haɗu da wannan link ɗin naka na wannan short link ɗin. Bayan sun haɗu da shi, kai tsaye za su danna shi. Idan suka danna shi, su kuma kamfanin za su saka musu talla. Bayan sun saka musu talla, a nan kai kuma duk mutum ɗaya in ya danna za ka samu kuɗi. Na haka kuma idan kana da groups, don haka idan za ka yi wannan harkar, kana da buƙatuwar ka mallaki groups na abubuwan da kake. Misali, in ɓangaren ƙwallo ne, za ka mallaki groups da yawa na ƙwallo. In ɓangaren fina-finai ne, za ka mallaki groups da suke akan fina-finai da sauran abubuwa makamantan haka. Duk post, duk link in ka ciro, za ka zo kai posting ɗinsa kowane group da kowane page a WhatsApp da Instagram da ko'ina. To za ka na samun mutane suna shiga, duk mutum 1000 in suka shiga, kana da wannan kuɗi.